Yau Litinin 24 ga watan Yuli shekara ta 2023. Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zara'u da kanun labarai.
Rasha ta ce Ukraine ta kai hare-haren sama da jirage yaƙi mara matuƙa a yau Litinin akan Moscow da Crimea inda Rasha ta mamaye. Yayin da a gefe guda kuma Ukraine ta zargi Rashar da kai hari ta sama a baya-bayan nan a yankin Odessa. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Litinin, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce sojojin Mali da kuma wasu sojoji waɗanda da alama sojojin hayar Wagner ne sun kashe farar hula tare da tarwatsa wasu da dama a tsakiyar yankin Mali tun daga watan Disamba na shekarar 2022.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za a ji cewa iyalan ɗaliban kwalejin nan da 'yan bindiga suka yi barazanar tsaurar da su a jihar Zamfara, Najeriya, sun yi kira ga gwamnati da sauran al'umma da su taimaka wajen ganin an kuɓutar da ɗaliban waɗanda aka sace watanni 6 da suka gabata. Za kuma a ji cewa gwamnatin jihar Legas ta mai da martani game da gawawwaki 103 da ta ce za ta binne, wato masu alaƙa da zanga-zangar 'yan SARS da ya jawo hasarar rayuka da dukiyoyi a shekara ta 2020 a birnin na Legas. Haka zalika, a yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa akan ƙarin farashin kowace litar man fetur da kuma gagarumin ƙari da ke tafi akan wutar lantarki. Sai kuma sanarwar da gwamnatin ta fitar na yin ƙari akan kuɗin makarantar kwalejojin sakandare na gwamnatin tarayya. Za ku ji abin da masana ke cewa. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam tare da Babangida Jibrin, amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari labarun kashin farko tare da Zara Ufage.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Rasha ta ce Ukraine ta kai hare-haren sama da jiragen yaƙi mara matuƙa a yau Litinin a kan Moscow da Crimea inda Rasha ta mamaye. Yayin da a gefe guda kuma Ukraine ta zargi Rashar da kai hari ta sama a baya-bayan nan a yankin Odessa. Rundunar sojin Rasha ta ce ta harbo jirage marasa matuƙa biyu da suka kai hari a birnin Moscow. Magajin garin Sergei Sobyanin ya ce wasu gine-gine biyu da ba a zama a cikinsu sun lallace, amma ba a sami rahoton asarar rai ba. Kamfanin dillancin labaran Rasha sun ce an gano wasu burbushin wani jirgi mara matuki a yankin Komsomolsky kusa da ma'aikatar tsaron Rasha. A Crimea, gwamnan da Rasha ta saka ya ce Ukraine ta kai hari da jirgi mara matuki a wata ma'ajiyar harsasai, yayin da jami'an tsaron sama suka kakkaɓo jirage mara matuƙa 11. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Litinin, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce sojojin Mali da kuma wasu sojoji waɗanda da alama sojojin hayar Wagner ne sun kashe farar hula tare da tarwatsa wasu da dama a tsakiyar yankin Mali tun daga watan Disamba na shekarar 2022. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce sojojin Mali da ƙungiyar Wagner sun kuma lalata tare da wawushe dukiyoyin fararen hula da kuma zargin azabtar da fursunoni da ake tsare da su a sansanin sojoji. Ƙungiyar ta kare haƙƙin bil'adama ta ce ta yi hirar da mutane 40 da suka san abubuwan da suka faru, waɗanda suka hada da shaidu 20 waɗanda suka ga abubuwan da suka faru dangane da cin zarafi, da 'yan uwan iyalai uku da aka kashe, tare da shugabannin al'umma biyu da masu fafutuka na farar hula na Mali biyar da wakilai takwas na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da manazarta harkokin siyasa biyu a yankin Sahel. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta kuma ce ta sake duba wani faifan bidiyo da ke nuna shaidar cin zarafi da sojojin Mali da sojojin ƙasashen waje ke yi. Ministan harkokin wajen Mali, Abdoulaye Diop, ya buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya janye dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali ba tare da ɓata lokaci ba, saboda rikicin amincewa tsakanin jami'an Mali da membobin 15,000 na MINUSMA.
In an jima kaɗan Zarawa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Zamfara a Najeriya, inda iyalan ɗaliban kwalejin da 'yan bindiga suka yi barazanar aurar da su a jihar Zamfara ta Najeriya suka yi kira ga gwamnati da sauran al'umma da su taimaka wajen ganin an kuɓutar da ɗaliban waɗanda aka sace watanni 6 da suka gabata.
A ƙarshen makon da ya gabata, wani bidiyo da ya karaɗa shafukan sada zumunta ya nuna ɗaliban mata suna kuka tare da neman a cece su daga hannun 'yan bindigar waɗanda suka nemi a biya su kuɗin fansa naira miliyan 12. Mahmud Lalo ya zanta da ɗan uwan wasu daga cikin ɗaliban, wanda ya fara da gabatar da sunansa kamar haka.
Sunana Aminu Yahaya Kaura, yaya ga biyu daga cikin yaran da suka aka yi kidnapping a hanyar Birnin Magaji zuwa Kauran Namoda. Ɗaya uwanmu ɗaya, uwanmu ɗaya, ɗaya babanmu ɗaya.
Malami ne, kamar ya kuka ji bayan bayyanar wannan bidiyo a ƙarshen makon nan da ya gabata?
Ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ban gaskiya ni hanzu ban kalli abin ba. Sai dai ji kai mutane suna kunna shi, suna kiran sunana, "Yaya Aminu, yaya Aminu, don Allah a cece mu, a cece mu, a cece mu." To duk na tuno da wani abun, ko sallah nake kuka nake, ko sallah nake na tuno da wani abun, wallahi kuka nake. Da ban san yadda za a yi ba.
To waɗanne irin matakai za ka ce kun ɗauka wajen ganin an kuɓutar da su daga hannun waɗannan 'yan bindiga?
To don hanyar da za a bi mu bi a ceto yaran nan mun bi. Mun bi hanyar gwamnati tun waccan tsofar gwamnati, mun bi, mun bi, mun bi, mun bi, mun bi. Amma ina muka samu har Allah ya samu kai ƙarshe da bayan Allah nan za mu ba su kuɗi. Mun ba su kuɗi, sun ki sako su. Muka sake kai musu wasu kuɗi, suka baka musu maza. Kaga abin ba mu sai da za mu yi ba. First time mun ba su 1,200,000, suka ce ba su aka kai ma ba. Muka dawo suka ce sai mun ba su miliyan 4. Muka ba su miliyan 4, kuma again ba su ba mu su ba. Suka ce kai da ƙarshe sai mun ba su naira miliyan 12 da yare shida. Su waɗancan Allah ya musu mafita, wani ɗan uwansu ya sai da filin shi ya kai aka miliyan 4 aka baka su yaran su biyu. To mu wallahi ba mu da suwa. Duk wasu abubuwa na mun saida mun kai musu, babu su. Yanzu wanda nake ma yanzu ni gidana na ce a sashi kasuwa, a sai a je a kai musu, ba wani abu ba ne.
Baya ga kai a matsayinka na yaya a gare su, kamar mahaifanku ya suke ji da wani al'amari, musamman ma bayan bayyanan shi wannan bidiyo?
Wallahi dukan su babu wanda ga abun nan, dan dukan su ba mu iya kallon shi. Sun yi kuka, sun yi kuka, sun yi kuka, sun yi kuka. Kai wallahi haka ban ma son zuwa gida, dan da na je gidan duka za a taso min suna kuka, me bayani, me bayani, me bayani. To shi yasa ko gidan ban son zuwa, dan na je ni ma sun sani kuka. Don haka muna kira da al'umma, don Allah taimaka a ceto rayuwar bayan Allah nan, don Allah. Muna kira da gwamna, tun da kaga gwamna suka ta faɗi, tun muna kira da gwamna da ya ga girman Allah ya ceto yaran waɗannan bayan Allah, da bayan Allah ma da suka ga wannan abun. Dan ba a cewa babu wanda zai iya ceto, wallahi mutum ɗaya na iya ceto rayuwar bayan Allah nan. To muna kira ga bayan Allah masu hali da attajirai zuwa girman Allah su taimaka a ceto rayuwar bayan Allah nan. Don Allah muna kira gare su, don Allah su taimaka a ceto bayan Allah nan, especially gwamna. Tunda mutum ne mai adalci, mai kamanta gaskiya, to don girman Allah muna kira da shi ya ceto su, ya saka ne alfarma ya ceto su. Don Allah muna kira gare shi ya ceto bayan Allah nan. Kuma don Allah mutane ne don da jina iya taimaka su, a ƙaura muke, ya taimake mu.
Mahmud Lalo kenan a zantawarsa da ɗan uwan wasu daga cikin 'yan matan kwaleji da aka sace a jihar Zamfara. To yanzu kuma ga Zara Uda ci gaban labaran duniya.
A yau Litinin ne ake sa ran Majalisar Dokokin Isra'ila za ta kaɗa ƙuri'a kan wani garan bawul a fannin shari'a da Prime Minister Benjamin Netanyahu ke marawa baya, wanda aka shafe watanni ana zanga-zanga a kai. Ana sa ran za a sallami Netanyahu daga asibiti bayan da aka dasa masa na'urar bugun zuciya, kuma ya ce ya shirya halartar wajen kaɗa ƙuri'ar. Sauye-sauyen da aka gabatar a cikin ƙudurin sun hada da ƙayyade ƙarfin kotun koli na ƙalubalantar hukuncin majalisar da kuma sauya yadda ake zaɓen alƙalai. Netanyahu da ƙawayensa sun ce sake fasali ya zama dole domin tauye ikon alƙalan da ba a zaɓe su ba. Yayin da masu adawa da matakin suka ce ƙudurin zai yi illa ga tsarin tabbatar da daidaito tsakanin ɓangarorin gwamnati da kuma tura ƙasar zuwa ga mulkin kama karya. Fadar White House ta ce shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga Isra'ila da kada ta yi gaggawar aiwatar da gyare-gyaren saboda masu adawa da shi.
A gaida Zara Ofage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla.
To madalla, har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a jihar Lagos, inda gwamnatin jihar ta mai da martani game da gawarwaki 103 da ta ce za ta binne kuma suke da alaka da zanga-zangar 'yan SARS da ya janyo hasarar rayuka da dukiyoyi a shekara ta 2020 a birnin na Lagos. Wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka da ke Lagos, Babangida Jibrin, na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata wasiƙa da yanzu haka ta karaɗe shafukan jaridu da sauran shafuka na sada zumunta na cewa gwamnatin jihar Lagos ta ba da kwangila ga wani kamfani mai zaman kansa akan kuɗi fiye da naira miliyan 61 domin gudanar da jana'iza ko birne gawaki 103 da aka yi zargin cewa na wayanda jami'an tsaro ne suka kashe a lokacin da aka yi zanga-zangar EndSARS. Wata sanarwa da babban sakatare a ma'aikatar lafiya a jihar Lagos, Mr. Olusegun Ogboye, ya fitar na cewa ko kaɗan wayannan gawawwaki ba su da nasaba da wayanda ake zargin jami'an tsaro sun kashe a shataletalen Lekki Toll Gate ranar 20 ga watan Oktoban shekara ta 2020. To sai dai ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare wayanda suka gudanar da wancan zanga-zanga ko kuma wanda ake zargin an kashe a lokacin zanga-zanga, Barista Dele Farotimi, ya musanta kariyar da gwamnati ta bayar cewa gawawakin da za a rufe ba gawawakin wayanda ake zargin an kashe ba ne, kuma nan gaba kaɗan za a ci gaba da fito da bayanai ko shaidu na gaskiya da ke tabbatar da zargin da ake wa jami'an tsaro cewa sun kashe masu zanga-zanga a lokacin wannan zanga-zanga na EndSARS.
You cannot deny the humanities of this person. Just as this memo is an internal memo, more of such leakages would happen. Those who stand on the truth are more, but truth is immortal.
A can baya dai gwamnatin jihar ta Lagos ta kafa wani kwamiti na bincike da zai gano musabbabin wancan rikici da kuma zargin da ake cewa an kashe mutane da dama. Rahoton da kwamitin ya fitar dai a ƙarshe ya wanke jami'an tsaron ƙasar da kisan wasu masu zanga-zanga da ake zargin an yi a lokacin wancan zanga-zanga na EndSARS. To ko ya masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama a Najeriya ke ganin wannan kace na ce da kunno kai a yanzu? Tambayar kenan da naiwa Malam Musa Jika, wani mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama a ƙasar.
So dole a bincika, a tabbatar da an koma kotu, an yi shari'a, an ba mai gaskiya gaskiyan shi. Sannan kuma waɗannan kuma gawawwaki, in aka tabbatar da cewa jami'an tsaro su suka kashe su a sanadiyan zanga-zangan da suka yi na maganan kawo ƙarshen SARS, to idan aka tabbatar da haka, to a biya su diyya na abin da ya faru, sannan kuma a hukunta su jami'an tsaron da ake tunanin su ne suka jagoranci wannan abu har aka zo aka samu waɗannan gawawwaki a yanzu.
Wadda ke ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar Lagos game da wannan wasiƙa da kuma zargi da ake mata citira. A wata sanarwa na baya bayan nan ne da gwamnatin jihar Lagos din ta sake fitarwa, gwamna Babajide Sanwo-Olu ya bayyana cewa wayanda ake batun rufe gawawakin nasu mutane ne wayanda har yanzu yan uwan mutanen ba su zo sun karɓi gawawakin nasu ba. A lokacin wancan zanga-zanga na shekara ta 2020 da ya barke a unguwanni da dama a birnin Lagos, inda aka yi ta kashe-kashe tsakanin jami'an 'yan sanda da kuma masu zanga-zanga, inda aka kona ofisoshin 'yan sanda da dama, lamarin da kuma ya bazu zuwa wasu sassa daban-daban na Najeriya. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
To madalla, a gaida Babangida Jibrin da wannan rahoto. A yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa akan ƙarin farashin kowace litar man fetur a ƙasar, har yanzu ma dai akwai wasu ƙare-ƙaren da ake yi ko kuma ake shirin yi, kamar yadda za ku ji daga bakin wakiliyarmu da ke Abuja, Halima Abdulra'uf.
Sunana Abdulbasir Musa. Gaskiya yadda aka yi karin man fetur ɗin nan ya canja, because yanzu zuwa wani waje in dai ba dole ba, gaskiya gwara ka yi a waya, saboda yadda abubuwa suka ƙaru gaskiya ya zamto abu ne da ba zai yiwu ba.
Wani ɗan Najeriya kenan da bayani akan yanayin da abubuwa suka kasance sakamakon ƙarin farashin kowace litar mai. Batun yin kira ga gwamnatin tarayya da ta sake ɗaura ɗamara ta fitar da sabbin tsare-tsaren da za su zama mafita ga 'yan ƙasar a cikin yanayin matsatsin da suke ciki a yanzu na ƙara jan hankali ne sakamakon matsaya shida na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da kwamitin tattalin arzikin tarayyar ƙasar ya cimma, da suka hada da tattaunawar yin ƙari akan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata, kowace jiha ta yi shirin aiwatar da aikin ba da tallafi a bisa tsarin kundin zamantakewa na jihohin, tsarin tallafawa ƙanana da matsakaitan sana'o'i da dai sauransu, lamarin da masana ke ganin kamata a fara aiwatarwa gadan-gadan don gujewa ƙarin matsaloli a ƙasar. Shin ina matsalar take, kuma yaya al'umma za su iya samun sauƙi akan wannan al'amari na tsadar man fetur a Bisa alkawarin baya. Mataimakin shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na Najeriya, wato Ipman, Abubakar Mai Gandi Ɗakin Gari, ya bayyana cewa.
Waɗannan tambayoyi da kika yi, to abin da ke faruwa a nan na cewa idan muka samu lasin mu alkawarin cewa idan muka fara shigowa da kaya za a rage kuɗin wannan kaya. To a halin da ake ciki har yanzu ba mu fara shigowa da kayan ba, domin hukumar NNPC da ainihin maketoci na DAP masu ne kaɗai suka fara shigowa da kaya yanzu. To amma abin da yasa ake ganin canjin wannan yanayi na farashi ya ta'allaka ne saboda canjin yanayi na dala, domin dala ta ƙara kuɗi bisa ga yadda ake so wannan mai, da kuma shi kai ne gurɓataccen mai ɗin ya samu canjin yanayi. To ala kulli halin da shike wannan abu da aka fara ba a jima da soma shi ba, kuma mu 'yan kasuwa masu zaman kansu muna nan muna tsare-tsare na yadda za mu shigo da mai domin mu sauƙaƙa ma al'umma. Sa'annan kuma idan muka shigo da wannan mai da yarda Allah, to za mu ɗan rage farashin shi domin al'umma su samu sauƙi. Abin da nake son in sanar da al'umma, tunda abin ya dawo ga hannun 'yan kasuwa, nan ba da jimawa ba za ki ma yi ta ganin yadda farashin ya kasance kamar yadda ake ganin farashin kowane irin yanayi. Saboda haka da shike wannan sabon abu ne, mu dai abin da muke roƙo ga al'umma, tunda ita gwamnati ta ce wannan biyan tallafi yana da matsatsi gare ta, saboda haka jama'a su yi haƙuri, mu ɗan ba da lokaci mu ga yadda yanayin zai kasance.
Dr. Yakubu Sani Wudil kwararre ne a fannin makamashi kuma malami a Jami'ar Sarki Fahad da ke ƙasar Saudiya, wanda ya ce.
Abin da nake gani, wato idan Najeriya za ta mai da hankali kan gyara matatunmu wanda suke matatun man fetur na Najeriya, ko ma gina sababbi, da kuma wannan ta Dangote kwanan nan da aka kaddamar da ita, ita ma a mai da hankali a tabbatar tana aiki yadda ya kamata. Buƙatar kashe kuɗi mai yawa ma wajen tallafin ba za ta taso ba. Tunda dama man nan saboda ana siyo shi ne tataccen man daga waje, akwai kuɗin transport, akwai kuɗaɗen tax na sauran ƙasashen, shine abin da yake ƙara wa fetur ɗin tsada. Amma inda muna tace shi a gida kamar yadda muke da man fetur ɗin, za a samu sauƙi sosai. So bayan wannan kuma dole gwamnati ta fito da tsare-tsare kamar yanzu yadda ake cewa za a ba da palliatives da wato tallafi, ko kuma a yi ƙarin albashi. Wannan abu ne mai kyau, amma ko shi ma mutane kaɗan zai taɓa. Ya kamata a ce a kawo tsari wanda zai taɓa duka 'yan Najeriya, tunda ai 'yan Najeriya kaso nawa ne yanzu suke aikin gwamnati? So in aka kawo tsari wanda zai bunƙasa kasuwanci, masana'antu, wutar lantarki, to tabbas shine za a sami sauƙi. Sannan daga ɓangaren su kansu 'yan kasuwa, wato dillalan mai, ya kamata lalle su ji tsoron Allah, ya kamata su tausaya wa mutane da yanayin halin da ake ciki, kar su ƙara ƙuntatawa mutane. Sannan ita ma gwamnatin tarayya ya kamata kuma kar ta sake kawo wasu tsare-tsaren da za su ƙuntata wa mutane, tunda an janye tallafin man fetur, ya kamata kuma irin su tallafin wutar lantarki, kuɗaɗen makarantu na yara, bai kamata a ce su ma an ƙara su a wannan lokacin ba. So ina ganin idan har gwamnati za ta dudduba wato areas da suke buƙatar intervention nata, sannan su ma 'yan kasuwar za su yi abin da ya kamata, to insha Allah za a samu sauƙin wannan al'amari.
Shi ma masani a fannin albarkatun man fetur Muhammad Sali ya ce.
Maganin hawa-hawan farashi na mai, wannan abu ne da ya kamata dama tuntuni ɗan Najeriya ya kwana da sanin cewa za mu zo wannan waje. A lokacin da aka yi wannan Petroleum Industry Act, shugaba na NNPC ya tara ƙwararru sun yi wasu ayyuka hakan nan wanda suke neman su kawo abin da zai maye gurbin fetur, ba wai maye gurbin shi ba gaba ɗaya, amma ya zama cewa ɗan Najeriya yana da zaɓi. In kana da halin sayan man fetur ka sa a motan ka sai ka sa, idan kuma baka da halin sayan man fetur shine sai ka yi amfani da abin da ake kiransa CNG, wanda su NNPC take ƙoƙarin a lokacin ta tsara akan cewa idan an cire tallafi sai a kawo shi wannan CNG. To shine shawarwarin da muke baiwa su Gwamnati, ina ganin yana da kyau su nemi NNPC su zauna da su akan maganan wannan CNG din, maimakon wannan tallafi da suke neman su baiwa mutane da zai kawo musu sauƙi na raɗaɗin wannan kuɗin mai, wanda kuma ba shi ne zai zama abu mai a'ala a ƙasar nan ba.
A yayin da 'yan Najeriya ke neman mafita na samun sauƙi a yanayin da ake ciki da sabon yanayin tattalin arzikin ƙasar sakamakon cire tallafin man fetur da sabuwar gwamnati ta yi, masana tattalin arziki a ƙasar kamar su Bismarck Rewane sun ce akwai yiwuwar abubuwa su ƙara tsananta idan gwamnati bata ɗauki matakan da suka dace akan lokaci ba. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, masu sauran mu kada dai a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa da.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. A makon da ya gabata ne Malala Yusuf, wata matashiya a asalin Pakistan da ta yi suna wajen ƙarfafa ilimin 'ya'ya mata a duniya, ta kawo ziyarar aiki a Najeriya. A lokacin wannan ziyara dai Malama Malala Yusuf da tawagarta sun ziyarci birnin tarayyar Najeriya Abuja da kuma jihar Borno, inda ta duba ayyukan da gidauniyarta ta aiwatar. Wannan ne karo na biyu da Malama Malala Yusuf ke kawo ziyara Najeriya bayan wanda ta kawo a shekara ta 2017. A lokacin da ta kai ziyara jihar Borno, gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya bayyana irin ayyukan da gidauniyar Malala Yusuf ta gudanar a jihar.
Malala Foundation supported the state government's effort of building confidence in the resuscitation of education. The foundation rehabilitated 27 classrooms to accommodate over 1,000 students' hostels with 400 beds capacity. Provided scholarship 700 girls from Konduga, Gubio and Damboa.
Ya ce gidauniyarta ta taimaka wajen gina azuzuwa da dakunan kwana da mata a wasu makarantu da ke jihar Borno, ce kuwa har da wasu azuzuwa guda 27 da zai ɗauki ɗalibai fiye da 1,000 da dakunan kwana na ɗalibai mai gadaje 400. Haka kuma ta ba da gurbin karo ilimi ga ɗalibai 700 daga ƙananan hukumomin Konduga, Damboa da kuma Gubio. Haka kuma ta ba da gurbin karo ilimi na shekaru 2 ga wasu 'yan matan ɗaliban Chibok guda 30 da suka tsere a lokacin da 'yan Boko Haram suka kai musu hari na sace su. A ɓangaren da dai Malama Malala Yusuf ta yi kira ga ɗalibai da sauran mata da su dage wajen gudanar da karatu da kuma bullo da wasu hanyoyi da dabaru na inganta ilimi da samar da shi, ba wai tare da dogaro da wani ko wasu ba.
And work hard and try to help others if you can as well, if you get the opportunity to complete your education. So I believe in the leadership of girls.
To a waje ɗaya kuma, sakamakon kiraye-kiraye na inganta ilimi a sassa daban-daban na Najeriya, yanzu haka sabuwar gwamnati a jihar Taraba ta ba da umarnin kafa dokar ta ɓaci domin inganta ilimi a jihar. Domin jin yadda wannan mataki yake, wakilinmu a jihar Taraba Salisu Lado Garba ya zanta da babban sakatare a ma'aikatar ilimi a jihar, Malam Idris Goje, domin jin yadda tafiyar take.
To gaskiya dai muna gode wa Allah da ya kawo mana gwamna na gari kamar wannan gwamna. Wannan gwamna blessing ne wa Taraba State, in fact Najeriya gabaki ɗaya. Don daga zuwan shi ya kaddamar da doka ta ɓaci, state of emergency in education. So daga haka bai bar haka ba, ya zo ya zaga duk makarantu, ya zo ya duba situations da makarantu suke ciki.
Wato halin da suke
Halin da suke ciki. In fact, a wurin then and there ya ba da ya directing makarantu, wayansu makarantu, akwai makarantar da situation din shi baya kan ka'ida. Ya sa aka rusa makarantar, aka za gina sabon brand new school. Model school, wato Government Comprehensive Secondary School kenan. It's an exchange boarding school. So ya ba da umarni aka za a rusa shi, za a gina model. Kuma yanzu magana da ke faɗa maka an fara aiki. So ya ce makarantu da yawa ya duba, ya yi alkawari kala-kala. Gaskiya wannan karon mun yi dace sosai. Kun san yadda aka ce ake faɗa cewa in ka gina ilimi to ka gina jama'a.
So gaskiya ana kan mataki mai kyau a Taraba sai akan fannin ilimi.
To ranka da wannan dokar ta ɓaci da aka kaddamar da shi, a matsayin ka na ma'aikacin gwamnati, yaya wannan dokar ta ɓaci, yaya ka ga al'umma sun rungume ta, kuma ana zuwa makarantar, malamai na zuwa, suna ci gaba da karantarwa?
Gaskiya daga kaddamar da doka ta ɓaci education, atmosphere na Taraba State education, daga primary, secondary, principal, headmaster, teacher, ba gane ba, kowa orientation na shi ya canza. So yanzu kowa ya abin yana tsaye gaba gadi, ba gane ba, akan cewa zai aiki daidai. Ai dama dan adam, ma'aikacin gwamnati, mu a personnel management muna ce yana nan kamar moto ne. So komin iyawan driver ba zai tuka moto ba mai. So yanzu a education kamar an saka moto mai, za ga sauran gudu ne kare. So gaskiya duka ko ta yana an ɗauka. Kuma daga aka kaddamar da wannan dokan, ba gane ba, duka malamai they are sitting on their feet, kuma all hands are on deck, daga ministry zuwa har makarantu, principals, headmasters, teachers, kowa ya an samu orientation. Kuma tun daga aka fara abin nan muna aiki dare da rana, muna kai wani lokaci har ƙarfe 10 na dare muna aiki muna don mu tabbatar cewa wannan state of emergency ɗin nan an implementing din shi bisa yadda ya kamata.
To ko menene ra'ayin al'ummar jihar Taraba game da wannan mataki na sabuwar gwamnatin jihar Taraba? Ga dai abin da wasu suke cewa.
Sunana Charity Clement Dubo, ina SS2 a Saliu Dogo GDSS, Jalingo, Taraba State. Gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi da gwamna ya yi hakan ɗin. Domin wayansu yara suna gida ba su da kuɗin da su ci abinci, balantana na zuwa makaranta. So da gwamna ya yi declare free education nan, gaskiya na ji daɗi, da na ji na gaya musu ma sun ji daɗi hakan ɗin. Kan cewa hakan ya su iya zuwa makaranta da kuma su iya su nemi kuɗi su siya ma kansu abinci. Wayanda ma ba su da iyaye ma su iya zuwa makaranta da haka, da wayanda da ƙarfin su da suna da shi za su iya su nema abinci da kuma da suturan su duka. Gaskiya na ji daɗi.
Kana magana da Alhaji Dahiru Modibo. A na ji daɗi, na yi farin ciki. Ya kamata kowa yana so da wasu marasa ƙarfi ya zama so je makaranta ba. Kaga yanzu ya zama dole dole ka sa ɗanka ya je makaranta. Wannan yana da kyau, mun yi farin ciki da wannan. Tun da dama matsalar da muke face din maganar kuɗi makarantar yayi yawa. Yanzu ni da nake maka magana, ina da yaya university guda biyu, ina da yaya a secondary guda biyar, ina da yaya a primary guda uku. To a ce na samu wannan duka sauƙi, ai na ji daɗi. Kuma wannan ba ni kaɗai ba, kowa ma an masa wannan ofa, ai yana da kyau.
To masu sauraro, saboda ƙurarren lokaci a nan shirin namu na wannan mako zai daga aya, sai mako na gaba.